Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda ka gani tun a caption na wannan bidiyon, a wannan bidiyon na zo mana da maganin wasu matsala ne da yake yawan damun mu a wayoyinmu na yau da kullum. Za ka ga cewar a wani lokacin ka aje wayar ka ba abin da kake da ita, ko in za a kwanta, ko haka kawai ka aje ta, amma kuma sai ka ga cajin wayar ka yana ta ƙasa, wato wayar tana ta sha maka caji kuma ba tare da kayi wani amfani da ita ba. Na san duk mai amfani da waya yana facing din wannan matsalar. To insha Allahu in ka biyo mu a wannan dan takaitaccen bidiyon, zan nuna mana yadda za ka yi maganin wannan matsalar cikin sauƙi. Barkanmu da dawowa. Kai tsaye kawai idan kana so kai maganin wannan matsalar ta sha caji da wayarka take maka ba tare da kana amfani da ita ba, wannan shine application din da ya kamata ka mallaka, wanda wannan application din zai maka maganin wannan matsalar. Bayan ka buɗe application din, sai ka danna nan ƙasa inda aka sa "Get start". Kawai kana wucewa, wannan shine fuskan da zai kawo ka. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne abubuwa uku da application din zai iya maka. Bari mana bayanin sa a takaice. Na farko, zai rinka kulle maka duk wasu applications naka wanda ya zama na ka daina amfani da su da zarar ka sa wayar ka a key. Dalilin da yasa a wasu lokutan wayar mu take sha mana caji da zarar mun aje ta shine, za a ga cewa bayan ka gama amfani da application, ba fa ka danna ka fito daga application din ba gaba daya, kawai free ka danna ka yi waje. To still wannan application din yana consuming na cajin ka ba tare da ka sani ba. Ko kuma wani application din ma, ko da ka yi back, in dai ba minimizing kai ka share ba, wannan application din still yana shan cajin wayar ka. To idan ka kunna wannan setting din na farko, wannan application din zai rinka rufe maka duk wani application da zarar ka sa wayar ka a key. Ina nufin da zarar ka fito ka sa wayar ka a key, duk wasu application za su daina sha maka caji, duk za su kulle maka su automatically, zai kulle maka su ko da kuwa a ce ba ka kulle ba. Sai kuma option din nan na biyu, clear notification. Shi kuma kamar misali in ka ja wannan labulen wayar ka, mai bi za ka ga wasu lokutan da notification da yawa wanda in ka tsaya share su zai bata ma lokaci. To idan ka kunna wannan clear notification din, kana sa wayar ka a key, za ta share wannan application, zai share maka wa'annan notification. Sai kuma wannan option na uku, wato auto start. Nan kuma shine inda kamar in kana so ka rinka amfani da wani application, shi baka so da ka kunna wannan ya rinka rufe maka shi, to nan kuma zaka zo ka kunna sai ka zaɓe shi. Za mu fara da kunna option na farko. Kamar yadda kake gani yanzu, bayan ka kunna kai, idan farkon seta ne, zai kai ka inda aka bashi permission. Ni ba yanzu na fara aiki da wannan application din ba, sai yasa bai kai ni inda zan bashi permission ba. Shi kuma wannan option din na biyu, in za a kunna shi, shi premium ne. Ina nufin dole sai ka biya kuɗi sannan za a buɗe maka wannan. Amma idan ka yi amfani da wannan application, ko da iya wannan option din na farko, zai taimaka maka wajen rage shan cajin wayarka. Idan kuka duba a nan option na huɗu, za ku ga inda aka sa running app, current running apps. In kuka duba a nan gefe, za ku ga akwai application 52 da a yanzu haka suke running a wannan wayar. Kun ga dole su dingi sha mun caji ba tare da na sani ba. In ka shigo nan, duk za ka ga jerin applications din. Kun gan su, duk wannan application din suna sha mun caji a yanzu haka kuma ba tare da na sani ba. To idan ka kunna wannan application din, da zarar ka za wayar ka a key, kana budewa za ka ga ya share maka wannan application din, za ta daina sha maka caji. Idan kuma ka zo nan ka danna history, nan shine inda za ka ga duk wani application wanda wannan application din ya kulle maka. Ana nufin duk wasu recent application da ka buɗe a baya, to anan za ka ga wa'anda ya rufe maka. Nan kuma more option din da zan nuna mana mai wani amfani a nan shine wanda in ka shigo setting za ka iya kunna mai. Wannan shine yanda za ka sassaita wannan application ya maka amfani. Yanzu ku biyo mu zuwa bidiyon, zan nuna muku da wannan application ne wannan. Idan kana son mallaka wannan application, kawai za ka shiga cikin Play Store ne na wayarka, sai kai searching na wannan kamar yadda kake gani. Da zarar ka yi searching, za a ga cewar wannan shine application din da idan ka yi downloading din shi, zai baka damar da rinka kulle maka duk wani applications wanda ka gama aiki da su. Wannan shine logon application din kamar yadda kake gani. Na gode da kasancewa da ni a wannan bidiyo. Kada ka manta da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zabi all. Na gode, na gode.